Duk wanda a cikin jihar Zamfara yanzu ya san masifar da mutanenmu suke ciki. Yanzu ni mazaɓa ta shekaran jiya an shiga an kashe mutane. Babu ɗan majalisar da zaka bincika wanda mazaɓa ta ba cikin tashin hankali take ba. Mun zo muka sami shugabannin wannan gidan muka ce su shiga mu yi zama, sun ka ce su ba su zama. Saboda haka mun ka tai mun ka bi abin da doka ta ce mu yi. Speaker bai nan, deputy speaker bai nan, mu 18. Mun ka aza speaker pro tempo ya jagoranci zama, aka kai ƙarshe cewa kowa ya faɗi matsalar da yanki da take ciki, kuma mun ka ce to mun rufe majalisa har sai gwamnati ta dawo ta fuskanci talakawa da al'umma da irin bala'in da suke ciki, sannan za mu dawo mu buɗe majalisa. Ba mu koma zuwa aikin majalisa.
Kamar yajin aiki kuke kenan?
Ba yajin aiki ba, a iya cewa dai mun rufe majalisa gaba ɗaya, alhini ne muke na al'umman mu.
To amma da alamu gwamnatin jiha na ƙoƙarin bin matakan shawo kan matsalar nan ta tsaro, har ma ba da daɗewa ba ta ƙaddamar da wata rundunar farar hula a jihar.
Yanzu bari in tambaye ka don Allah, bindiga nawa an ka ba ita wagga runduna ta askarawa? Shin kana da labarin kana iya isko ƙauye guda bindiga guda an ka ba su? Kana da labarin su yanzu ɓarayin ma har sa kaya suka yi na askarawa suna shigowa gari suna kashe mutane, suna ɗaukan mutane, suna taya da su?
To amma ba kwa iya ganin shi gwamna ido da ido ku mai bayanin wannan damuwa taku?
To ina za mu gani ne, ina za mu bi ne, wace ƙasa za mu bi ne? Faɗa mana ƙasar da yake sai mu bi shi.
Sai
Majalisa ba a rufe majalisa ba, domin mu dai muna cikin majalisa da mu an kai kuma gaban mu an kai komai.
To amma an ce ai babu kakakin majalisa ko mataimakinsa, kuma mafi rinjaye su ne suka rufe majalisar.
Ina tabbata maka insha Allahu ranar Litinin zuwa Talata sati mai dawowa za a ga an shiga cikin majalisa. Kamar yadda faɗa maka, mitin ne an kai. Mu mun san mai girma gwamna yana ƙoƙarin sa akan harkar tsaro. Wanda ya gaya maka akan matsalar tsaro ba gaskiya ba ne. Majalisa buɗe take, ko mai girma gwamna muna tare da shi 100% kuma mun yaba abin da yake yi. Ille mutane muna ba su hankuri wanda suka zaɓe mu, in Allah ya so ya yarda matsalar tsaron nan za ta kai ƙarshe, ana nan ana faɗi tashi.
To kana faɗar haka kuma su masu wannan ikirari cewa an rufe majalisa sun ce su 18 ne, kaga kenan saura mutum shida ne suka rage cikin 24.
In ka ce su 18 ne suka rage, to sai a baka sunayen mutanen ka gani, ka tabbatar da ba su 18 ba ne. Ai na faɗa maka abin da ya faru ne. Kaga mutum ba za ka hana ya faɗi ra'ayin bakinsa ba, amma muna da haƙiƙa cewa ba majalisa aka rufe ba insha Allah. Leadership na gida shi na lafiya lau, majalisa lafiya lau take, babu wani magana taso wanda ya wuce wannan wanda ya gaya maka.